Jiya mun zo nan garin Kukawa Baga, kwana 3 da ya shige. Mutane sun kai kamar 500,000 a nan garin. Alal hakika mun ba abinci ma mutane ya kai 80,000. Sauran yaran su ne. So ba yadda za a yi gwamnati ko wani INGOs ko mutane agaji su zo su ba da abinci ma mutane 500. Abin da muke so ba wani abu ba ne, mutane su koma garinsu, musamman Baga. Chadi, mutanen da suna noma a Chadi sun kai kamar miliyan 10, amma yau ba kowa a cikin Baga. Baga sojoji sun kai 200,000 shekara ɗaya suna Mile 4. Mile 4 da cikin Baga kilomita 4 ne. Ba su karɓi wannan garin ba. Jiya mun je, ka gani abin da ya faru. Sojoji suka bubbuga bindiga, kowa ya koma. Don saboda haka wannan ba abin yarda ba ne. Ba abin da za a ce eh ga shugaban kasa ya yi laifi ba, ko ma Buratai ba zan ce ya yi wani abu ba. Amma dole a duba wanda suna kasa, a tabbatar cewa a gaya musu shiga garin nan. Amma a ƙarshe dole ne mu tabbatar in wannan abun ba zai yiwu ba, mutane su zo mu tara kanmu da maharbinmu kamar yadda aka yi a Yola. Mutane 2,000, 3,000 mu shiga da police na wanda mu je mu ɗauki Baga. Ban san amfanin soja a nan ba, soja 2,200 suna Baga. A Cross soja 1,700 banda officers. A Mile 4 soja 450. A Monguno soja 1,900. Tukuna wani ce mun ba soja. Ai akwai sojoji. Abin kishi ne. Don saboda haka wannan abin ba rashin kaya ba ne, ba rashin wani abu ba ne. Dole ne a duba me ya sa wannan abin. Amma fa in ba mu yi wani abu ba, mutanen Borno su tashi su tsaya, mutanen Arewa su tashi su tsaya. In aka ce ana jin tsoro fa, wannan abin ba zai kare ba. Dole ne mu tashi mu tsaya, mu gan cewa mutanen nan sun koma, sun fara noma.